Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana ibadojinmu, Allah ya amsa mana addu'o'inmu, Allah ya kare mu daga dukkanin sharri. Buƙatunmu na alkhairi, Ubangiji ta'ala ya biya, Allah ya mana ba dan halinmu ba. ‘Yan uwanmu da suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da ita, Allah ka ƙara mana lafiyar. Allah ka tausaya mana. Kwana biyu, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwanku ne Abubakar Sadiq, kamar yadda kuka sani. Ina tafe da lecture na mai taken rikicin kuɗi. To wannan topic ɗin mai taken ku kar kanku. Wani Bahaushe sai ce ku kashe kanku. Faɗan da ya fi ƙarfinka aka ce sai ka mai da shi wasa ko? To inda ba kai ake yi ba fa sai aka ce yana da daɗin kallo. Allah ka mana. Akwai yan uwa da suka kira suke ta tambayoyi tintin ya kai kusan kwana 4 ko 5. Allah bai bani iko ba gaskiya. In cikin kwanakin nan sai na ce to tunda na samu dama yau bari in ansa tambayoyin. Malam Abubakar Sadiq, mun waye gari mun ga wani mining ya fito, Wrap of Pi ko Wrap Pi ne, something of that nature, WPi. Malam Abubakar, menene ingancinsa? Shin Pi Network sun san da shi ko kuwa a'a? Malam Abubakar, kana yi? To domin Allah gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai me? Sai ɓata. Dukkanin binciken da na yi, na bincika na leƙa a gaba da wannan mining ɗin, kawai abin da na mishi take wa iyaka ka iya da kanka. Wato mutanenmu suna ɗan bani mamaki ƙwarai. Duk wani abu da ya kasance affiliated to Pi ne, Pi ne za su sanar maka fa. Amma na ga wasu mentors suna ta, more especially kamar a Twitter, za ka ga Vindicated Chidi yana ta magana a kan shi ana iya. Ba ana ka yi ba fa. Amma dai ba shi da asali daga jikin Pi. Hasali ma Pi ɗinka suke nema. Akwai certain period ɗin da za a ce maka za ka iya transaction Pi guda ɗaya da sauransu. So duk irin waɗannan abubuwan ya kamata mutanen mu su dinga kallo. Kuma in kuka ga mining ba ku fahimce shi ba, mafi yawancin mu muna da Twitter, za mu iya zuwa mu ɗan dinga reporting shi kai shi yana sa wayewar project ɗin da ya zo da scamming activities haka ya kai idon wasu authorities a duniya su gani. Amma dai gaskiya ni duk iya binciken da zan yi, gaskiya ban ga wannan mining ɗin ya yi affiliating da Pi ba. Domin Allah, so you need to be very careful ko za ka yi ka san hannunka. Shi yasa na mishi take wa iyaka iya da kanka. Sannan abu na biyu, mutane sun na neman tsaro akan passphrase ɗinsu. Sai aka yi magana akan authenticator da ake sa rai Pi za su yi upgrading da mutane za su samu. To yanzu scammers sun fito da nasu, they are still on batch su luring ɗinka into yanda za ka faɗa. So da yawan mutane ku kiyaye, ku kiyaye. Mafi yawanci abin da ya ban mamaki yanayin yadda mutane suka ga Pi da Sidra, ko mu ce Pi ma already Sidra wannan farashin mu ne, sai suke nuna irin ko in kula irin na uku kwabo haka. To ɗan uwa is a big mess and a big slap to your face. Ni kullum abin da nake nuna ma 'yan uwana Sidarians Pioneers, dedication kai waye. Wai Inyamuri ya ce wai better soup na money dey kill am, my brother. Still ya ƙara cewa da broken English, he God wey matured na nose dey sabi am. Dukkanin miyan da za ka ci ta da daɗi, to kuɗi ne yake kashe ta. Kuma dukkanin bunsurun da ya riƙa sai ya ce hanci ne yake jiyo ƙanshinsa. Abin da za ka yi ƙoƙari ka yi, you should stand firmly. Ɗan uwa, ba za mu gaji da gaya maka ba gaskiya. Daga 1999 zuwa yanzu da aka fara dimokuraɗiyyar waɗannan mutanen, 24 years, what have you benefited? Me kai benefiting akan wannan? Nigeria is a country that Allah has blessed her with so many things. Nigeria ƙasa ce wanda Allah ya mata arziki da albarka. But leaders ɗin da suke cikin ƙasan suna looting kuɗin ƙasan and resources for more than 25 good years. And country ɗin is still standing. Mutanen ƙasar they are still living. Mutane they are still surviving. Yanzu da they are looting the money, yanzu sai kasance you lack three things: education, security and what? Economy. Ka gaya min ƙasar da za ta iya rayuwa da irin waɗannan abubuwa guda uku. Wallahi babu ita duk duniya, amma Allah ya riƙe ruhinta ya tsaya saboda yana tausaya ma wasu mutane. Ya kasance akwai bayin Allahn da suke karatun Ƙur'ani, kuma sai Allah ya azurta ƙasan da so na Annabi Muhammadu, gwanina, gwaninki, gwaninmu duka.
Ya Allah, ka ƙara mana son wannan bawa naka. Wallahi, wallahi, rahamarsa da jinƙan Ubangiji wallahi ita take riƙe da ƙasar nan, ba don waɗannan mutanen da kake gani ba. So they are ba su taɓa shirya maka ba. And country ɗin is a country that has no future. Ba wani future yanzu a ƙasar da kake tunani, babu. Ka duba politics ɗin nan, ƙasar da ake tunani mutane suna jin wuya, suna jin jiki. Gwamnatin da take kai, most of target da mutane a gefe in kana zaune za ka ji ba masu ai wallahi sai kaza. Kuma at the end of the day waɗanda suke opposition party fita suke yi daga cikin wancan opposition party ɗin suna dawowa cikin wannan winning party ɗin. To amma ni na san wani abu guda ɗaya, saboda political huru hubroha tsiyan nasara ne sai za shi gida. It might be possible die minute mutane su ga an canza hulan alƙali. Possible. But amma kafin wancan abin ya zo, mu matasa da muke kallo muke gani, menene aims da aƙidarmu akan wannan ƙasar da aka haife mu? Dama dan cewa za a ci gaba da zuba wannan kwaltan talaucin, dama dan cewa rashin abinci da rashin abin yi, dama dan cewa rashin makarantu, dama dan cewa rashin zaman lafiya da harkar security babu. To duk lokacin da aka zo ba kwa iya tuna waɗannan abubuwan, me za a baka shi za ka karɓa kai abin da kake so. So haƙanmu ba za ta taɓa cimma ruwa ba saboda ba mu da me aƙida. Malam, in kana neman aƙida ka nemi mutanen Nehu. In kana neman aƙida a siyasa ka tuna su Malam Aminu Kano. Ka je ka binciki tsofaffi su baka labari me ake nufi santsi da taɓo. Wane irin gini ka yi ma zuciyarka ta neman arzikinka? Me ka fuskanta na challenge a rayuwarka daga shekarunka zuwa yanzu? Me kake earning ko kake da target and aims with a good desire at the head of your future gobe? Baka da shi? To Ubangiji Ta'ala ya fito da arzikinsa. Opportunity ɗin da yake cikin blockchain, babu wani kamfani a duniya da yake da wannan opportunity ɗin. But me ake da buƙata shi kanshi a blockchain ɗin? Ya kamata ka zama very smart, patient, kai persistent, ka riƙe, ka daure, ka jure, ka cije, ka ci gaba da tafiya. Kar ka damu da za a kalle ka a ce mai riga ɗaya. Kar ka damu wai an ce ma kana wahalan banza, mun wuce nan tun shekara 5 zuwa 6. A'a, me nake kallo gobe na? Ni I have said it. Sidra da Pi ɗina da nake ma mining, in Allah ya umarta zan ci, I will eat it. Zan ci. But I'm mining it for the sake of my family and my family. Mining it my brothers and sisters, my younger ones, mining it for my children. That is it. That is it. Iyayenmu sun yi addu'a shekaru da dama. Ya Allah ka mana kaza. Sun yi addu'a a kansu, ya Allah mana, Allah ka shiryatar da, ya Allah ka azurta mu, ya Allah kakanni. Sai ka ga Ubangiji ta'ala ya ɗauki addu'an ɗungurungun ya ɗaura ba ma ɗansu ba jikansu. Sai ka ga a cikin jikansu Allah ya yi ma wani arziki mai yalo. Wanda za a yi ta tunanin da wane fa ba wane ba ne, to yanzu Allah ya mai da shi wani. Addu'an wa iyaye. Ka sa a ranka cewa dukkan addu'an da iyayenka suke yi maka karɓaɓɓiya ce, Allah ya karɓa. Ka sa a ranka za ka waye gari gobe ka ganka kana jin daɗi. Ka taimaka ma bayan Allah, ka riƙe addininsa, ka so Annabi Muhammadu. Shi kenan kawai. To Allah ya datar da mu. Allah ya mana. A tafiya ta gaba sai na ce ku kar kanku. Rigima ta ɓarke tsakanin Donald Trump da Elon Musk. Faɗan cikin gida, dakan ɗaka shi kan ɗaka. Me ya haɗa su? Rikicin me? Kuɗi. Me ya janyo rikicin ya yawa akan harkar budget? Me yasa abin ya yi ƙamari? Me yasa Elon Musk ɗin ya aje aikinsa? Donald Trump ya ce tun daga lokacin da ya ci zaɓe ya appointing Elon Musk har zuwa yanzu bai taɓa tambayan shi wata alfarma guda ɗaya ba. Elon Musk ya ce dama don cewa Donald Trump zai ci gaba da ɗora tariff ɗin shi sai ya jefa America cikin recession daga nan zuwa ƙarshen wannan shekara. Debt, bashin da ake bin America, American debt ya yi skyrocketing daga 34 trillion ya haura ya kai 26 trillion US dollars. America ina za ta je ta nemo kuɗin da za ta biya bashinta? Kullum na daɗe ina faɗa ma mutane wannan magana. Amma menene ya sa har yanzu dalar ta yi ke tunƙaho a duniya? Na daɗe ina faɗa ma mutane wannan bayanin. Abin da za ka kalla yana da faɗin gaske. Dukkanin marowacin da ya sai shinkafa da nama yana tura naman tsakiyan kwanon ne ya lulluɓe da shinkafa.
Sai ka ji an ce, "Wane, ka siyo shinkafan ba nama ne?" Sai ce, "To mu da muke jin yunwa." Ka sanya sunan wannan ɗabi'ar? Lulluɓin biri. America ta yi lulluɓin biri ne, tana tunanin ba kowa zai iya ganin ta ba, amma waɗanda suke da wayo daga ciki a duniya sun san inda ta dosa kuma inda take tunkara. Ɗan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, a wane lardi muke, wane yanki? Afirka. Me ya faru da mu shekaran jiya har da muka sami 'yancin kai? Sai da muka taɓa zama bayi, sai da aka sa ma iyayenmu kaca, aka ɗibe su a kwale-kwale, aka tafi da su ƙasashen Turawa, suka je suke musu noma da kiwo. Aka zo aka ba mu 'yancin kai. Ba a tashi ba mu 'yancin kan ba sai da aka raba mu yanda ka san ana raba shashshaka akan faranti, haka aka raba mu a Berlin Conference. Da suka tashi sai suka ɗaɗasa mana wata shegiyar banki da ake ce mata World Bank, IMF. Dukansu ka je ka bi tarihinsu a 19 tsiransu bai wuce shekara ba ma in sun kai. 1940 something ne to 1940 something, tsakanin 44, 45 ko 46 haka. A haka suka shigo duniya. Kuma me ya faru a the end of the day? Me ka fahimta? Ka bibi waɗannan tarihin? Sai ya kasance an ba mu 'yancin kai a takarda, amma kuma sai aka mai da mu bayi a bashi. How do you feel right now? Ya kuɗin ƙasanka yake? Mm? Duk irin waɗannan abubuwan ya kamata ka dinga kallo. Tarihi yana sa ka ƙara dage dantse akan abin da kake yi. Allah ya ji kan Injiniya Muhammad Salim, magini mazani wanda ya ƙara renovating Ka'aba, ya yi renovating masallacin manzon Allah da yake Madina. Legacy da ya bari shine ya faɗa ma ƙasar Saudiyya bayan ya gama aikin kwata-kwata, suka ba shi takarda suka ce suna so, suka ba shi check suka ce suna so su biya shi aikin shi da ya yi. Ya ce, "Ya Allah, kada ka nuna min ranar da zan yi aiki zuwa gare ka a ɗauki kuɗi a bani in karɓa, saboda ban san da wane ido zan ɗaga na kalle ka ba ranar tashin alƙiyama." Ka san wannan mutumin ɗan wane ƙasa ne? Ɗan Egypt ne. Shi ne yaro na farko a duniya a ƙarancin shekaru wanda ya samu takaddu na yabo na karatu akan harkan architectural, ya samu takaddu na yabo akan harkan injiniya. Aka tura shi ƙasar Turai ya je ya yi karatu, aka ba shi lamban girma mai ƙwarin gaske ya dawo a ƙarancin shekarun shi. Kuma ya shiga cikin royal family da suka samu wannan lambar yabon. Abinda na kalla kawai sai na ga Allah ya halicci wannan bawan Allah ne ya kasance kawai zai zo ya renovating waɗannan masallatan guda biyu kuma ya koma ga Allah. Legacy. Bar ganin ka tara. Bahaushe ya ce ka kiyaye mai nema. Muna nema ne, waɗanda suke da shi su kiyaye mu. Na rantse da Allah, ban taɓa ji na gaza ko na sama zuciya na ba zan iya ba. Ban taɓa ji cewa dukkan abin da nake yi ba da yaƙini nake yi da gaskiya ba. Ban taɓa ba. Duk abin da na riƙe, riƙe shi nake sosai. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, yana da kyau ku dinga kallon kasuwan kirifton ku, saboda akwai yiwuwan cikin wannan watan za a samu mummunan faɗuwa akan tafiyan stock exchange na America wanda zai kwaranyo ya zo ya tattaɓa tattalin arzikin cryptocurrency. Yana da kyau mutane su dinga bibiyar portfolio ɗinsu. Kuma yana da kyau dukkan trading ɗin da za ka yi yanzu ka dinga leƙawa da side mirror, saboda an fara rigima. An fara, saboda bari in yi muku karatu akan Godfatherism. Kalmar Godfatherism yana ɗaukan ubangida. Wane ubangida? A Godfatherism in a politics is something da za ka kalle shi ka ba shi lokaci. Dole wannan abin sai ya dawo ya yi retaliating. Bari in yi muku misalai ta inda za ku fahimci Godfatherism. Ubangiji Ta'ala da ya tashi sai ya kawo mutane biyu a Kano. Sai ya kasance ya ajiye Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sai ya ajiye Dr. Umar Abdullahi Ganduje ko? Kwankwaso ya yi ya tafi ya zo ya bawa Ganduje. Me ya faru daga ƙarshe? Sai da ya kai ba sa ga maciji. Political Godfatherism. Duk soyayyar da ba a haɗa ta domin Allah ba, ba dan Allah ake yin ta ba, at the end of the day me zai faru? Sai an watse. Na biyu, me ya faru tsakanin Wike da Fubara? Me ya faru? Godfatherism. In ka tafi Gombe, Godfatherism. In ka dawo Kaduna, Godfatherism. To yanzu wannan Godfatherism ɗin ne ya faru a America. Tsakanin waye? Tsakanin Elon Musk da mene? Da Trump. Elon Musk ya ce da ba din taimakawa da ya yi ba, da Trump ba zai ci zaɓe ba ma a 2000 mene.
24. Saboda mun san lokacin da duk campaign ɗin da Elon Musk da Trump zai tafi, Elon Musk yana ware $1 million. One what? Million dollar. Yanzu maganganu ne yake fitowa yake tashi. Kuma me ya haɗa su rikicin kuɗi akan me? Budget ɗin da aka ware na America. Ya ce har in ya kasance yana biyan Congress ne ko Republican ne, za su kasance sun yi bankruptcy America to the extent ɗin da za ta kasance ba ta da kuɗi. To amma nawa Trump ya je ya scamming ƙasashen Larabawa, ya ci ko jakar shi da kaya ya kawo America. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers, ku dinga bibiyar duniya, ko ba dan komai ba za ka ƙara wayewa. Ba ka zauna wani ya zo ya shamfaɗa maka molanka. No, a'a, waye kake mana? Dan ko yanzu akwai abubuwan da in kuka ji wani ya zo yana faɗa, kawai kuka ga kuka kalle shi, kallon shi kuke yi kawai irin sa kayan ka motan, saboda bai ma san me yake faɗa ba, balle har ka saurare shi da kunnenka. Kawai za ka kalle shi irin waigin tifa ne. Duniya ta ci gaba ta wuce kan layinsu, balle adirkan ɗakinsu har ya yi tunanin zai faɗa maka wata abu kai. Amma na ga da yawan muna koma mu zama redundant. We don't focus, ba ma bincike, ba ma bibiya. Is a slap to our face. Mu matasa ne, rayuwarmu tana da yawa in Allah ya mata albarka, tana da faɗi in Allah ya jinkirta mana rayuwar. Allah ka mana. Sidra magarar alkhairi tana nan kamar yadda ka sani, kuma iyayi bakin ƙoƙarinka in an yi maka verified, ɗan uwa, je ka yi investment. Za ka yi dariya nan gaba kaɗan, saboda idea ɗin da aka fitar na tokenizations ɗin nan da kake rainawa ko za ka gane abin da ake faɗa ma, za ka gane. So yana da kyau mu yi ƙoƙari waɗannan kamfanonin da suka fito mu je mu investing a ciki. Kar mu damu, mu je mu investing a ciki. Waɗannan kwai sukan guda biyu tsakanin alkama ne da rogo. Bari ka ji hikimar magana. Wannan alkamar da kake ganinta ita ce wacce ake sarrafa ta abubuwa mabambanta, aƙalla sun fi 100. Saboda da an cire alkaman aka mai da ita fulawa, daga fulawa za a yi maka biredi, daga fulawa za a yi maka cincin, a yi maka donut, daga fulawa za a ɗiban maka wani gefe a yi pizza, daga fulawa ake maka shawarma, daga fulawa ake maka burger, egg roll, daga fulawa ake maka fish roll, daga fulawa ake maka fish pie, daga fulawa ake yi maka kaza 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 kaza. Kai, alkama da ita ake naɗawa a yi alkaki kuma a sa mata zuma ka ci ka ji daɗi. Rogo kuwa fa za a yi maka alabo ka bugi ɗan wake, za a yi buga maka alabo kai ka lallaɓa, za a buga maka alabo different. Rogon kanshi za a dafa maka shi ka ci, ka ji shi ka ce yana da gari. Haka still rogon za a yi maka wainar rogo. You understand? So waɗannan kwai suka guda biyu duk za ka juya su ta kowane irin siffa da kake so ka mu'amalance su ta siffan da zai biya maka buƙatunka. Amma me? Sai ka yi haƙuri. Rogo daga shuka shi ake girbe shi? A'a, ita alkama ma sai lokacin sanyi. Za ka ganta ƙanana, amma tana da fa'idan gaske kuma da daraja. Saboda a kayan abinci ita take da sauƙin mu'amala. Ai taliya, ai makarona, ai kaza. You understand? So waɗannan kwai sukan guda biyu ka gansu suna da ƙaranci, kar ka damu da ƙanƙantansu. Potentials ɗinsu za ka duba. A matsayinka na wanda kake nema tuƙuru, riƙe su. In ma ka kai su wasu ne za su siya daga gare ka su aje shi. Wallahi na sani an kai kaila a ƙasan nan, saboda duk wanda ya ce maka kai da nama sai aka ce ya shafa nasa ko, to wannan abin gaskiya ne. Mai sai da maganin kunama ne kuma ta harbe shi yi ƙara. Anya wannan maganin ko yana yi? Mu yi ƙoƙari mu yi haƙuri. Kullum ina ce mana mu yi haƙuri. Ni na san fa'idanta. Na rantse da Allah. Na san fa'idan haƙuri sosai saboda maganan Allah gaskiya ne. Yana tare da masu waye haƙuri. A fagen nema kowane iri, wallahi sai ka yi haƙuri. Abokina ba ɗan crypto ba ne, amini na sosai. Duk da dai na sa mai Pi, na sa mishi Sidra. Suna harkansu na inter tradement tsakanin ƙasashen Afirka nan. Shekaran jiya yake gaya mun cewa na baka da lafiya, ya ce wallahi. Na ce me ya faru? Ya ce an ce jini na ya yi ƙasa ne. Na ce kawai na zaunar da shi. Je gida na same shi, bai aure ba, na zaunar da shi na ce faɗa min what's going on, me yake faruwa? Kana da matsala ko ana bin ka bashi ko wani abu da kake ɓoye min ne? Ya ce kai, gaskiya ba abin shi bashi. Me ya faru ne? Ya ce min Sadiq, an kama mana kaya a Benin Republic.
kama muku kaya? Ya ce wallahi an kama mana kaya. Ya ce ba kuɗina ba ne, kuɗin maigidana ne. Amma a cikin arzikin nake ci nake sha. Sai ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ma Abubakar, an kama mana kaya ya kai kimanin miliyan 130. Kawai sai na zauna. Nawa? Ya ce miliyan 130. Ba su babu alaman kaya. Sai na ce to ka yawaita addu'a saboda ka yi haƙuri. Wannan haƙurin shi ne zai dawo maka da wannan rashin lafiya ya warke. Ce zan yi ƙoƙarin yin haka. Wannan bawan Allah na dinga lissafa mashi irin jarabawan da ya shiga. Ya yi tafiya, shagon shi ya ƙone, ko takalmi bai ɗauka ba. Kayan ciki ya haura kusan miliyan 5. Bayan ya dawo ana mashi jaje, shagon ƙanin shi cikin satin gaba 'yan fashi suka zo suka kwashe cinikin. Ce kai. Na ce duka tuna waɗannan abubuwan ka daure. An ba mu wani kuɗi ya bashi 2 million. Mahaifin shi ya zo ba shi da lafiya, yana asibiti yana jinyar mahaifin shi, ya ce ya riƙe kuɗin, yana ga cikin sati za a sallame su. A cikin satin Allah ya ma mahaifin rasuwa, sai bai karɓa kuɗin ba. Wannan bawan Allah ya je juya kuɗin ba tare da sanin shi wannan aminin nawa ba. Kuɗin suka lalace. Ni ɗin nan na je na karɓo biyan kuɗin har da 5,000. Yana kuka yana cewa Allah ya isa tsakanina da wani, ba zan karɓa ba. Na ce a'a, ya dinga biya ɗin a hankali. Bawan Allah nan har da 5,000 ya biya. Ni nake karɓan kuɗin. So in baka cikin harkan kasuwanci ko irin wannan, ba za ka san how challenges waɗanda suke kasuwanci suke fuskanta. Duk wanda ka gani a inuwa wallahi tara ne biyu. Da daddaren nan na je gidan wani mai gidana, sun ce min ya dawo, kawai sai ya kira ni ya ce kai na dawo, na buga mashin ɗina na je. Ɗaya daga cikin yaran shi sai nake ce yake ce min Abubakar kwana biyu, na ce kar ka kai ɗaya wasa, da yake shi ma abokina ne sosai. Sai ka ƙara min magana kaza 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 kaza, wani a ce a min haihuwa ba za ka yi kira na kai min barka ba ko wani abu. Haba wane, sunan mu ɗaya ba takwara. Ce ba na buge na matsa ya biyo ni ya ce ba za ka gane ba ne Abubakar. Lokacin da Rukayya ta haihu ina Nijar, sai ya ce min wallahi kayana aka kama. Ce kayanka kuma? Ya ce wallahi. Ce ya an saka? Ya ce an gaya mun ma ba za a saka kayan ba. Kawai in yi haƙuri. Ce kuɗin da ya bayarwa ko? Ya ce 3,500,000. Ya ce ba ɗazu ka ganni na zo unguwa ba? Ya ce lokacin na fara fitowa zazzaɓi ne ta yi kawai. Na ce Abubakar an maida kai baya. Ya ce ina da Allah. Kawai sai na ji ya burge ni. Na ce Allahn kuma yana nan tare da kai. Ɗan uwa, kar ka gaji, kar ka yi tunanin cewa wai success da ka samu ya tsaya a gare ka na har abada. No, there is failure. Akwai failure in success. In every success there is a failure. But amma do you know one thing? Don't think you have failed kuma wai you are not going to proceed again. Kar ka yi tunanin saboda wai ka yi failing, a'a, kuma wai ba za ka ci gaba ba. A'a, a'a, ba a haka wajen nema. So shi yasa na faɗa maka bar ganin ka tara ka kiyaye mai nema. Bar ganin ka tara ka kiyaye mai nema. Dukanmu da kuka gan mu a nan nema muke yi. Wasu suna gaban wasu a samu, wasu suna kar ka damu. Su ma an riga su sun gama shugabanninsu sun samu. Su ma yanzu lokacinsu ne. To kai ma lokacin ka zai zo. Amma ka yi haƙuri. Life, there is a full of challenges a rayuwa. Akwai challenges mabambanta. Yanzu just of recent ka kalli yanda na a last lecture na da nake ce ma rago ya ware mai cinsa. Ka duba ka ga yanda ake siyar da rago naira miliyan 1,500,000, naira miliyan 2, 700,000, 500,000. Haba, wani bafulatani aka ce mai rago miliyan 1.5 ya ce to amma ina tunani ashe dai ragon ya haddace Ƙur'ani ko aka tuntsire da dariya. Ya ce to ya za a ashe rago ana siyar da shi da irin wannan kuɗi? Me ya tafiyar da shi? Zamani. Rago yana ɗaukan kuɗin hajji da umra, yana ɗaukan kuɗin gida da motoci. Yanzu rago yake ɗauka. Yan uwana Sidarians Pioneers, ba fa an tsaya ba ne. All this kind of expensive life of living za a ci gaba. So to be a man aka ce is not a day job. Ka zama namiji in ba aikin rana ɗaya ba ne. Kai kanka kana goya wasu ne a bayanka. So ba ka gane cewa an yi wahala da kai, an yi haƙuri da kai sai lokacin da ka fara wahala da naka. So.
To rayuwa tana da challenges a ciki sosai. Sai ka duba, ka duba, ka ƙara leƙawa, za ka ga irin waɗannan abubuwa. Amma mu yi haƙuri. Kada mu ji gazawar mu ta kai ko mu nuna ko in kula. A'a, kar mu yi haka. Saboda wanda bai da yatsu baya cin ɗan waken tayi, to da me zai ɗauka? Ka tabbatar da mahimmancin yatsun saboda da su ake susa ai. Kuma suna taimakawa wajen riƙe abin da za ka ɗauka. Suna taimakawa ƙwarai da gaske. Already kana da yatsun, ka yi haƙuri su yi ƙwari kawai. Allah dai ya rufa mana asiri, Ubangiji ta'ala ya mana. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum Abubakar Sadiq. Bar ganin ka tara, ka kiyaye mai nema.